Ya Shek, assalamu alaikum wa rahmatullahi
Wa alaikum salam wa rahmatullah, barkamu da sake saduwa a wannan lokaci.
Mun sake gamewa, malam.
Gaskiya ne.
So tari da yawa nakan ji in kana zantuttuka, malam, kana ce shugabanni da malamai suna buƙatar su kiyaye mutuncinsu don a mutunta su. Me hakan yake nufi?
Ka san shi mutunci madara ne, kamar yadda Bahaushe ke faɗi.
Na'am.
Kuma idan malami ya kasa yin abin da za a girmama shi, to ya ci amana addinin Allah kuma ya rusa al'umma. Haka shugaba. Shi yasa ba a son a rinka yin abu mara kyau a gaban na ƙasa da kai. Yanzu bari in maka wani misali. Mutumin da yake ɗaukar direbansa, idan ya kuskure direbansa ya gane cewa fasiki ne, yana zuwa neman mata ko yana yin wani abu, ba ran da wannan direban zai girmama shi, yana gaida riga ne kullum ya gan shi. Mai gadin gidansa in ya san yana kawo mata ko yana kawo wasu ana yin alfasha a wurin, ko da yana ma mai gadin abu ne ya fahimci haka, ba ran da wannan mai gadin zai ɗauki shi daraja. Balantana ya kuskuren ɗan shi da ya haifa na cikinsa, ɗanka ya gane cewa kai ba mutumin arziki ba ne, wane mazinaci ne ko wane mai neman mata ne ɗansa, to kawai yana zama da uba ne amma baya girmama shi. Haka dan balantana wanda yake aika irin kawalansu ɗin nan. To wannan abin shi yasa kake ganin ana iya taka babba sau da yawa. Sai ka ga wani bai kamata ya taɓa babba ba, dole babban ya shiru, sai in babban yana yin wani abu mara kyau. Babu dalilin da yasa babba zai ji tsoron ƙarami sai idan babban ba shi da gaskiya. Ka fahimci wannan magana? Dalili guda ɗaya babu shi na wanda babba zai ji tsoron ƙarami sai idan babban ba shi da gaskiya. Don babba babba ne. Saboda haka akwai buƙatar mu kare mutuncin kanmu don abin da zai biyo baya na wanda zai mana shaida ta arziki. Abin da yake faruwa kenan yasa kake kallon wasu mutanen ba a ganin darajar su, ba kuma a ganin kimar su. Saboda haka ni nake jan hankalin mutanenmu su rage zuwa wajen waɗansu mutane da ba su da daraja, waɗanda suke musu fadancin da suna musu ihu ba sa ganin su daraja. Kai kuma da darajar ka, ka je ka zauna wajen mutum mara daraja, sai su rinka ɗauka duk aikin kuɗi.